Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sadiya Lawal Abubakar. A gaskiya dalilin fara yin wa'innan audio ɗin shine akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce matan aure, mazan aure, ƴan mata ana jawo hankalin su akai, because akwai abunda idan a rubutu ne zai yi tsayi sosai. So most of abubuwan da nake so in tattauna, sai dai wani lokacin in haƙura saboda rubutun zai yi tsayi sosai, duk da wani lokacin nakan yi ƙoƙari in rarraba rubutun gida-gida da yawa, amma akwai abunda lokaci ɗaya zaka so kayi magana akan shi da sauran su. So farko ina so in fara jawo hankalin mata akan wato zamantakewan aure kafin ki shiga gidan aure da sauran su. Wannan nasihar zai jawo hankalin iyaye ne da ƴan mata gaba ɗaya. Ke a matsayin ki na budurwa baliga, daga lokacin da kika fara girma kika zama baliga, akwai abubuwan da ya kamata ki sani kuma ki kula da su, sannan ki sanya su a cikin al'amuran ki na yau da kullum. Domin wata rana zaki bar gidan iyayen ki ki fara sabon rayuwa. Idan da kina ganin akwai mai miki faɗa ko mai miki gyara, to yanzu fa ke zaki zama uwa da uban kanki. Akwai abubuwan da ke zaki gyara ma kanki, duk da dai akwai abubuwan da mijinki yakan shigo ya tsawatar miki da sauran su. Amma yanzu gidan ki ne, ƴaƴan ki ne, mijinki ne, kece kaman uwa gaba ɗaya a gidan, kece mai kula da komai, kece boss. So kinga ke zaki ba ma kanki tarbiyya, sannan ki bawa wa'inda suke tare da ke tarbiyya. Idan ke kika rasa tarbiyya, ba yanda za a yi ki ba wa wa'inda suke tare da ke. Don haka mace tana jin daɗin gidan auren ta ne gwargwadon yanda ta tsara shi, gwargwadon yanda ta bashi kulawa, gwargwadon yanda ta tarbiyyantar da gidan. To sannan wa'innan tarbiyyan duka da ake magana da sauran su, da zaman lafiya da zama mai daɗi, wasu duk suna faruwa ne tun kafin a shiga gidan auren. So abunda nake so in jawo hankalin ƴan mata shine wato akan zamantakewar ƴa da mahaifiyar ta. A nan zan fara jawo hankalin uwa. A matsayin ki na wacce ƴarki ta zama baliga ta fara girma, kin san wata rana zaki ɗauke ta ki kaita gurin wani ne, ko in ce zaki ɗauke ta ne ki kaita gidan ta, zata fara rayuwa a gidan ta. Idan har kika kasa bata tarbiyyar da ya kamata ki bata na zamantakewa, zata je tayi ta kwaɓa shirme kala-kala a cikin gidan ta. Sannan mijinta ba zai ji daɗin zama da ita ba. In mai haƙuri ne zai rayu cikin baƙin ciki tana ƙuntata mishi. In mara haƙuri ne shine zaku ga aure wata 2 wata 3 an sako yarinya ta dawo gidan su. To iyaye a nan gurin gaskiya wani lokacin nakan ɗauki laifi in ba wa iyaye. In yarinya ta fara tasowa ta fara girma, ya kamata ki san yanzu ya kamata ki sa ta a wani program, ki rinƙa training nata yanda zata zama mace ta gari a cikin gidan ta, yanda mijinta zai ji daɗin zamantakewa da ita. To duk wa'innan abubuwan yana faruwa ne idan kema uwan ba tarbiyyan kike da shi ba. To shiyasa aka ce in ka ba wa mace ɗaya tarbiyya, kaman ka ba wa dukkan al'umma ce. Saboda idan uwarta bata da tarbiyya, ba yanda za a yi ta bata tarbiyyan kirki. Ita ma wannan in ba a bata tarbiyyan kirki ba, ba yanda za a yi ta ba wa ƴarta. Haka abun zai ta tafiya, zai ta tafiya, zai ta tafiya. Don haka ki sani, ki gogar da ƴarki ta san zamantakewa, ki rinƙa jawo hankalin ta, ki rinƙa nuna mata yadda duniya take tafiya da yanda abubuwa suka canza. Ki rinƙa saukowa da ita daga wa'innan tunanin ƴan mata wanda suna ganin gidan aure wani kaman bed of roses ne da za su je suyi duk abunda suka ga dama, ba su san wahala ba, ba su san juriya ba, suna tunanin kawai sex da soyayya shine kawai aure ya ƙunsa. Ba su san akwai abubuwa da yawa da yake tattare a cikin sa ba. Yanda suke kallon shi daga waje.
Yanda suke kallon shi daga waje, sai kaga idan sun shiga gidan auren sai suyi ta mamaki, wasu su faɗa cikin, wata ta zama ma hopeless, bata da wani wanda zai bata shawara, bata da wanda zai sa ta a hanya.
Bata da wanda zai nuna mata yanda abubuwa suke. Sai kaga ƙananun abubuwa da muke rainawa, sai kaga yarinya tayi aure, ta shiga gidan aure, tana ta tunanin yaya zata yi, ina zata sa kanta. Sai ta ringa ɗauko abubuwan auren tana kawo social media, a taimaka mata, a bata shawara, ayi mata waye, ayi mata waye. To irin wannan in akayi rashin sa'a sai ta haɗu da wa'inda za su lalata mata tarbiyyar ta. In ma ke kina ganin kin tayar da yarinyar ki tana da tarbiyya da sauransu, to sai ta haɗu da wa'inda za su kautar da ita. Idan a misali mijinta baya biya mata buƙatan ta ne, taje tana gaya ma wata, idan watan nan ita ma irin haka ne, amma ita maybe maza take bi da sauransu, sai ta jawo ta. So ba'a hana a aurar da yara suna ƙanana ba, amma yana da kyau in zaki aurar da yarinyar ki, especially in ƙarama ce, to ki sa ta ta fahimci menene aure, ta fahimci yaya zamantakewan aure yake, ta fahimci yadda zata zauna da ɗa namiji, ta kuma ɗauki abubuwan da kike koya mata da muhimmanci, ta ɗauki gidan auren ta da muhimmanci. Domin wata zaka ga tayi aure amma bama ta ji a jikinta tayi aure, bata ganin wani canji, baka ganin canji a tarbiyyar ta da komai, saboda bata ɗauki ma gidan aure wata gidan ibada ko wani abu ba. Sannan iyaye mata, kuyi ƙoƙari yau ko a kasunan malamai ne na aure, ki sissiyo ki tuttura mata a wayan ta, ko ki sissiyo ki rinƙa sakawa a cikin gida ana ji, ta san menene haƙƙin ta a wurin mijinta, ta san menene haƙƙin shi a wurin ta. Zaka ga anyi aure namiji yana complain ɗin yarinya shekara 1 ta ƙi yadda yayi having sex da ita, ko yarinya ta shiga gidan aure bata dafa mishi abinci, ko bata yin wasu abubuwa da ya kamata, duk da dai ba a ɗaura mata ba ne dole sai tayi, amma kuma musulunci in ka duba yanda akayi balancing abubuwa, namiji zai fita ya je yayi komai, to bai kuma kamata a ce mace wai in ta dawo, in namiji ya dawo gida shi zai shiga kicin ya ɗaura abinci ba da sauransu. Sai kaga mace namiji ya fita ya barta akan gado, ya dawo ya ganta akan gado. Duk irin wannan menene? Uwa kin bar yarinya kina ta koya mata yadda zata haɗa maganin mata ko yadda za a je a karɓo mata maganin mata, tana ganin ta kusa yin aure, babu wani a cikin ku wanda yake maganan yaya zata yi zamantakewa da mijinta, amma tana gani an aika wurin mai wannan magani ta bata, kin sa ta ta sha, kina tabbatarwa ta sha yanda aka ba da instructions. In wanka ne da ruwan magani ko wani abu, ko tsarki da wani abu, tana ta gani kina bata, amma baki koya mata yadda zata zauna ta ji daɗin namijin ba, baki koya mata wannan ba, baki sa ta san duties ɗinta as a wife ba. So shiyasa zamantakewa yanzu yake matuƙar wa ƴan mata wahala. Kuna kawai nuna musu ne su je su tara kuɗi ko su tara abun duniya ko su je su ji daɗin aure, amma ba kwa nuna musu su san asalin me musulunci ya tanada, me rayuwan aure yake ciki. Ko baki san komai na musulunci ba, ai kin goge, kinyi aure, tunda har kika haifi ƴa zaki aurar kenan ko kin goge a cikin aure, kin san menene aure, kin san ƙalubalen da yake cikin aure, kin san fitintunun da yake cikin sa, kin san daɗin sa kuma. To me zai sa ba zaki sa ƴarki a hanya ba? Kuskuren da kika yi, kar ki bar ƴarki ta maimaita wannan kuskuren. Kuskuren da kika yi ya zama na maybe yanzu baki samun fada a wurin mijinki ko wani abu, kar ki bari ƴarki tayi wannan kuskuren. Abinda iyaye ya kamata ku rinƙa yi kenan. Amma sai kaga yarinya ba a kai ko ina ba an sako ta ta dawo gida. Shiyasa mutuwan aure yayi matuƙar yawa. Yarinya zaka ga shekara 17, 18 da sun taso da rashin kunya, rashin kunyan aure, ta samu manema, ayi maza-maza an aurar da ita. Sai kaga ba a kai ko ina ba ta zama ƴar ƙaramar bazawara sakin wawa, ko haihuwa bata yi ba. To duk irin wannan menene? Don haka iyaye ina kira a gare ku wallahi da ku ji tsoron Allah. In kin bawa ƴarki tarbiyya tayi aure, taje ta bawa ƴaƴanta tarbiyya, kina da lada. Amma menene amfanin kin gama kashe kuɗi ga aurar da ƴa, yanzu komai yayi wahala, kinje kin gama kashe kuɗi kin aurar da yarinyar ki bata kai ko ina ba, namiji ya sako miki ita ya dawo da ita gida. Ki gaya min wani farin ciki zaki yi? Wallahi baki da farin ciki. Akwai jarabawoyi wanda zaki ga kin bawa ƴarki tarbiyya taje maybe ta haɗu da namiji mara kirki, wannan is a different case. Amma iyaye ya kamata su dawo cikin hankalin su matuƙa.
Su sani cewa ƴaƴansu amanoni ne. Ki tarbiyyantar da ƴaƴanki, kina da lada, zaki samu aljanna. Amma kar ki saki yarinyan ki sakakaka ta je gidan aure tayi ta shirme, tayi ta iskancin da ta ga dama. Tana ɗauka ita aure haka yake. Namiji kaga sai ya ɗauki shekaru yana ta ƙoƙari ya sa yarinya a hanya. Ta eh, akwai yarinta, amma akwai abin da kawai ka san rashin tarbiyya ne, uwarta bata tsaya mata ba, mahaifinta bai tsaya mata ba. Amma tarbiyya kashi 95 a hannunki mace yake. Uba yawanci abin da aka san shi da shi ya biya musu kuɗin makaranta ko ya kai su makaranta, ya abin nan, ya ciyar da su da sauransu, ya tsawatar a matsayin shi na uban gida. Amma ke kike tare da su 24 hours, duk abin da take yi a gaban ki kike yi, baki da hankali ne? In tayi abin da bai kamata ba, ki gyara mata, ki tsawatar mata, ki kuma rinƙa sa ta a hanya. Don haka iyaye ya kamata a yi ƙoƙari a gyara, a yi ƙoƙari a gyara. So daga lokacin da yarinya aka saka mata aure ko aka fara shirin maganar aurenta, ki saka ta a program na musamman. Na ɗaya daga cikin program ɗin da ya kamata a ce kin saka ta shine ta san duties ɗinta. Zata dafa wa mijinta abinci sau uku a rana in mai ci sau uku ne. In mai ci sau biyu ne, maybe yana cin breakfast da dinner, ki koya mata cewa zata yi girki ne sau biyu ko sau uku a cikin gidanta, kuma kullum ba hutawa. Ki koya mata zata tashi da safe, da sassafe zata haɗa mai abin breakfast zai fita. In ya fita, zata tashi ta shiga kicin tayi sauran ayyukanta na gida. Ki koya mata wannan. Saboda yawanci ƴan mata zaku ga kafin aure sun iya su ta faɗa wa maza, in naje zan maka kaza, in naje zan maka kaza. Tana ta labarta mishi abubuwan daɗi da soyayya, tana ɗauka zata je ta iya yi ne. Bata san akwai abin da idan baki riga kin taso da wannan tarbiyyar ba ko, wallahi sai dai ki ga wa miji ƙarya. Amma in kika shiga gidanki, definitely ba za ki iya yi ba. Don haka ƴan mata, zan dawo kanku. Yayin da mahaifiyarki ta fara saki a wannan hanya, in mahaifiyarki ba mai yi ba ne, ai ke kin yi hankali, ki sa kanki a hanya. Ki san cewa yanzu aure zan yi, rayuwa zan je in yi da wani mutumi wanda maybe ya yi shekaru, ya shekara maybe 30 yana rayuwarsa, na shekara 20 ko 18 ina rayuwa na, yanzu Allah ya zo ya haɗa mu, za mu rayu a ƙarƙashin inuwa ɗaya. To sai ko kin bawa kanki tarbiyya, kin san ko wannan zaman is not easy. Saboda ya tashi da irin tarbiyyan gidansu daban, da irin rayuwar shi daban, rana tsaka kuka zo kuka haɗu. Kin san ko zama ne zaki yi na gaskiya ko da gaskiya. Duk wani abun da kike ɓoye wa namiji, bari in gaya miki, in kika yi aure sai ya fito. Wallahi sai kin bayyana shi. In halayya ne kike ɓoyewa, ke kina nuna mishi ke mutumiyar kirki ce, ke wace ce, in kika shiga sai kin fito mishi da halayyarki. Sai kin fito mishi da wannan ɗabi'un da kike ɓoye mishi. Don haka sai kin ma kanki tarbiyya, sai kin gyara kanki. So daga cikin abubuwan da nake ganin ƴan mata ya kamata a ce sun tsaya sun maida hankali sun koya ko sun gogar da kansu, saboda idan baki gogar da kanki tun a gida ba, idan baki sabar ma kanki a gida ba, kina shiga zaki daina. Idan kina cewa zaki mishi menene gyaran jiki ko wani abu, to kina shiga zaki daina. Saboda menene? Dama a gida ba yi kike yi ba. A gida ba yi kike yi ba. Yanzu ne kike mishi ƙale-ƙale amarci. Shi kuma sai ya ji daɗin wannan zamantakewan tun kuna soyayya kina ta gaya mishi zaki mishi kaza, zaki mishi kaza, bayan an yi aure kin ta mai na amarci. Daga lokacin da lokaci ya.